Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
وقول الشيخ أبي الحسن في المجاهر المتمادي بين لا يمكن الخلاف فيه.
Kaga faɗin Shehu Abul Hassani a cikin mutumin da yake shi ba ma ɓoyewa yake ba, fitowa yake fili ya faɗi baƙaƙen maganganu ga janibin shugaba sallallahu alaihi wasallam. To shi wanda yake matsayinsa haka ne, to abinda Abul Hassani ya faɗa a kansa to bayyananne ne, bai ma halatta ma a yi saɓani akan wannan ba. Mutumin da yake fitowa yake fili ya faɗi baƙaƙen maganganu ga janibin shugaba, kuma sannan ba denawa yake ba, zarcewa ma yake, kullum aikinsa kenan, to wannan kafiri ne, kashe shi za a yi.
لأنه كافر مرتد غير تائب.
Domin kafiri ne wannan kuma mai ridda wanda yake ba mai tuba ba, ba kuma mai kamewa ga barin abin da yake yi ba.
ولا مقلع. وهو مثل قول أسبغ.
Wannan shine misalin faɗin Malam Asbagu.
وكذلك في كتاب ابن سحنون.
Hakanan a cikin littafin nan na ɗan Suhununu.
في الزنديق يتمادى على قوله.
A cikin wanda yake ya ɓoye kafirci a cikin zuciyarsa kuma yake zarcewa akan faɗinsa.
ومثله لابن القاسم في العتبية.
Misalin irin wannan ga Ibn Qasim a cikin Mudawwana Utubiya.
ولجماعة من أصحاب مالك.
Da kuma wato wasu jama'a daga sahabban Imamu Maliku.
في كتاب ابن حبيب.
A cikin littafin nan na ɗan Habibu.
في من أعلن كفره.
A cikin mutumin da ya fito ya gaya wa mutane cewa yanzu ya zama kafiri, da yana sallah ya daina, ya ce ya daina ma, an fita daga addini, ya sanar da mutane.
مثله.
To shi ma misalin irin wannan ne.
قال ابن القاسم.
Ibn al-Qasim ya ce,
وحكمه حكم المرتد.
Hukuncinsa hukuncin wanda ya ridda ne.
لا ترثه ورثته من المسلمين.
Duk magajinsa ga musulmi ba zai gaje shi ba. Mutumin da ana zaman zaman lafiya sai ya ridda ya fita daga addinin Allah, to idan ya mutu magadansa musulmai dai ba za su ci kwabo a cikin dukiyarsa ba, za su ci ba.
ولا من أهل الدين الذي ارتد إليه.
Kuma waɗanda i koma gurinsu su ma ba su isa su gaje shi ba.
ولا يجوز وصايا ولا إتقه.
Duk wasiyar da iya ce a bawa wani kuɗi kaza ko a bawa a cikin dukiyarsa a ɗiba a yi kaza, to duk ba za a yi amfani da wannan wasiyar ba. Sannan kuma wala itquhu, sannan wato in ya ce ya ‘yanta wani ma bai ‘yantu ba, to ai gaba ɗaya ya lalata alaƙa da take tsakaninsa da Allah.
وقاله أسبغ.
Asbagu ya ce,
قتل على ذلك أو مات عليه.
Za a yi wannan hukunci, kashe shi aka yi akan hakan, au mata a koko a'a shi ne kawai bai da lafiya ya mutu, ko aka wayi gari ya rasu, ba kashe shi aka yi ba, to hukuncin dai kenan. Wani daga cikin rijalu wanda akwai sunansa a cikin ashafan nan, shi musulmi ne, babban mutum, babban malami kuma, amma ba shi da komai. Mahaifinsa attajiri ne amma kafiri ne, ya yi ridda mahaifinsa. Saboda haka da ya rasu aka ce to kaga yanzu ka dan samu sauƙi. Ce ina, ai ba ni da haƙƙi ko na sisun dirhami a cikin dukiyarsu. Ce da wanda ya kafa mun doka cewa ba gado tsakanina da shi, na fi ƙaunarsa. To gwanda in mutu a talaucin nan da in ɗauki ƙwandala a cikin kuɗin wannan ci. Ta ji yadda Shine gaskiyar nufi kenan. Gaskiyar nufi. To haka ake so musulmi ya zama. Ya zama manufar addini ita ce tafi ƙarfi a zuciyarmu. Abubuwan addini su suka fi ƙarfi a zuciyarmu sama da komai. Warai to haka sahabbai suka rayu, haka dukkanin mutanen kirki waɗanda suka samu hasken annabi suka rayu. To haka ake so musulmin yau shi ma rayu. Ya zama ina da manufa, kula da manufa muhimmin al'amari ne. Dama ita manufa ita ce ruhin ɗan adam. To hatta yaƙin da Yahudawa suke yi, ai kaga yanzu yaƙi da manufanmu suke yi. Yaƙi da manufa ne yanzu. Kuna zaman zaman ku sai a shigo da ɗan wani abu, sai ku ga wannan abin ma to ai ba komai ba ne. A ina komai ne wallahi, komai ne. Sai kun wayi gari a hankali ana zare ku, ana zare ku, sai kun wayi gari idan magabatanku da suka tafi suka dawo, to saboda gigita kuma mutuwa za su yi. Saboda za su ga abu iri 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 malam. To abinda kuwa muke gani kenan a yau, wanda muke gani kenan a yau. Yanzu a ka duba ka gani, hatta a cikin ma'amalolin rayuwarmu nan, mata yadda suke kyakkyawan suluki da kawwame kansu ga barin maza na shekara 30 nan da suka wuce, yanzu ka haɗa shi da na yau? Eh? To ya aka yi aka wayi gari a haka? Yanzu fa a da mace in ta tana yokwana ta hangi tarin maza, to inda dama za ta sai ta koma baya, sai ta canja hanya. Idan kuma ta ga maza sun taho, ita ma ta taho, sai ta raɓe a hanya, sai mazan nan sai su zo su wuce, sai ta ƙara lulluɓe fuskarta, sai in suka wuce sai kuma ta zo ta kama hanya ta wuce wata. Yanzu ka sake baka kauce wa mace ba, ba buge ka za ta yi ba? Ai in yanzu a juya abin aka yi, an suka taho kai ne za ka samu gefe ka kauce. Kai za ka kauce musu yanzu. Babu wani magana cewa yanzu kurun abu ɗaya ne, jinsi ɗaya ne. Wai nan ma fa mu da ɗan sauƙi-sauƙi fa duk da haka fa cewa asima ce ta hidima shugaba mala. To ka duba ka gani, ana tafa ana tafa, gashi kuma Ubangiji ne fa ya faɗa, ka gaya wa mumunai su rintsa idonsu. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Ba Allah ne faɗa ba? Sai ya kuma juyowa ɗaya ɓangaren ce qul lil mu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. Allah ya raba cewa namiji da mace su samu katanga tsakaninsu. Saboda me? Saboda alaƙa ta sirrin sha'awa da Allah ya saka tsakaninsu. Yau kafiran duniya sai suka ce a'a, wannan an takura ɗan adam gaskiya, an takura shi, an shiga cikin rayuwarsa. To tun da idan irin shigar da mata suke a nan, idan aka ga wata tayi, ba a lokuna za ka ji yara suna ganin abin mamaki ba, suna ce mata ko aljana akwaba ake ce mata, aljana akwaba, saboda ta yi irin shiga irin ta fito da su surorinta. Yanzu fa wani yaron ne san an yi wannan abin yanzu? Kaga babu. Yanzu a gaban uwarta da ubanta ma za ta yi wannan shigar ma ta fito wata, kuma ma shi ne ma cinyewan ma yanzu. Idan an ga kin yi shiga ta addini sai a ga kamar wata bakuwa ce ke, baki san ma me kike yi ba. To wannan fa ɓangare ɗaya kenan fa. Akwai ɓangarorin duk da suka kewaye ɗan adam yau an shiga cikinsu, zamani ya hau kansu, yana neman irusa su. To saboda haka lallai musulmi ya kamata mu kiyaye manufa. Mabadi'u na addini nan namu farko tukunna mu riƙe su da kyau. Abubuwan da addini ya shimfiɗa kamar yadda mai ahalari yake faɗa ɗin nan. Farkon abin da baligi zai fara yi, tasihu imani.
Inganta imaninsa, inganta imani. Imanin nan yau jijjiga shi ake yi, wasu ma sace nasu ake, ba su sani ba. Sace shi, a rushe shi. A hakika ba su da imani, amma a suna suna da imani. To abin da ake ta yi kenan. To.
وقال أبو محمد بن أبي زيد.
Abu Muhammad dan Abi Zaidin ya faɗa.
وإنما يختلف في ميراث الزنديق الذي يستهل بالتوبة.
Ana yin saɓani a cikin gadon wanda ike ya ɓoye kafirci a zuciyarsa, amma yana nuna tuba.
فلا تقبل منه.
Ba za a karɓa daga gare shi ba.
فأما المتمادي فلا خلاف أنه لا
Amma mutumin da yake fitowa fili yake nuna kafirci bayan da musulmi ne, ya yi wa Allah tawaye, ya ratse wa hanyar shugaba, kuma ya ce haka wannan abin shine daidai, fala khilafa annahu la yuras. To ba saɓani, ba wanda zai gaji wannan.
وقال أبو محمد.
Abu Muhammad ya faɗa.
في من سب الله تعالى ثم مات.
A cikin wanda ya jefa baƙan magana ga Ubangiji sannan sai ya mutu.
ولم تؤدل عليه بينة.
Amma kuma da aka nemi shaida sai aka ga dukkanin shaidun da mutanen da suka yi shaida ba su kai matsayin da za a karɓi shaidarsu ba.
أو لم تقبل.
Ko kuma ba ma za a karɓi shaidar tasu ba.
إنه يصلى عليه.
Za a yi masalla, sai a yi masalla, a a kai shi makabarta. To ya mutum ma zai iya, yanzu mutum ya iya faɗa wa Allah bakan magana? Eh, me zai iya yi? Wanda dai ka san cewa mu kwarkwada kanka yadda aka juya ka haka za ka juyo. Eh, kamar dai irin abin nan da ake cewa remote control ɗin nan, ka san cewa kai a nan ma baka kai ma remote control ɗin ba. Sai yadda aka ga dama da kai, tunda an fi ƙarfinka ta ko'ina. Eh, Allah yana cewa wallahu min wara'ihim muhit, na fi ƙarfin bayi. Eh, innakum lan tablughu durri, in ji Allah ya ce, wa isa ya cuce ni a cikin ku? To wa me za a iya mar? Ba dai dama da awa ƙarfi ba ce? To waye mai ƙarfi? Allah shine mai ƙarfi. Allah shine zulquwatul matinu, shine sarkin ƙarfi. In ka kalli aikin Allah malam, ka firgita malam, ka ji tsoro. Ina ganin wani rahoto da aka yi, ƙasar Rasha ta fi ko'ina faɗi a duniyan nan. Ba wata ƙasa da za ta ce ta yi gasar girma da Rasha. To amma duk yawan Rashan nan da duk ƙasaitarsu da duk jalalarsu, a iya yammacin Rasha suke a zaune, nan suka tara hankalinsu. Gabas ba a taɓa zama ba, kuma ba za a iya zama ba. Wani makaluki ya shiga nan, sun ce ba iko. Sun ce ka duba inda suke zama ɗin fa, sai a samu sanyi ya kai minus 60 fa. A nan ƙasar in aka yi minus 2, duk wasu mutuwa za su. To a can inda suke fa, ka ga dusar ƙanƙara tana zuba. Wai nan ne ake ganin ma zai ɗan zaunu. Amma gabashin ba a ma san labarin me yake faruwa a nan ba, kuma ya ninka nan inda suke zaman adadi mai yawa. Wannan shine sarkin ƙarfi. To in ya ce a ƙara ƙarfin sanyin da kowa zai zama ƙanƙara fa. Ka kalli ƙasan nan kurum. Masana wani ya gaya min cewa dunkulen duniya fa gaba ɗayanta, wannan duniyar tamu, idan an kasa shi gida 100, to kaso 71 duruwa ne, kaso 29 ne tsandaurin ƙasa. To kuma yau adadin mutanen da suke rayuwa a duniya an kai wajen biliyan 8. To biliyan 8 ɗin nan har yanzu a kaso 29 nan Ba a tasamma yadda za a cika taran ba ma har yanzu. Sauran 20 ɗin ba wanda ya sanya za a yi. Amma a haka ɗan adam yake cewa wai an yawa. To yau me aka yi? Dan an ji Sayyidul Wujud yana cewa tanakahu tanasalu, ku yi aure ku haihu. Yanzu wannan kalmar tsoro take ba waɗansu. Ku haihu, to khalifan Allah ne yake magana. Shi ya san yadda al'amari yake, ku ba ku sani ba. Ku yi aure ku haihu. Yanzu kamar magana da nake faɗa, a hankali a hankali yanzu kaga akwai wani abu da ike tafiya ta ƙarƙashin ƙasa a zuciyar samari musulmi gaba ɗaya a yau, shine tsoron haihuwa. Yau wannan musiba tana nan a ƙarƙashin samari, tana ta tafiya saboda ta haɗiɗin Yahudanci. Masu ƙarfin rai masu fito suna cewa ka haifi 'ya'yan iya 'ya'yan da za ka iya kula da su. Subhanallah. Da yake yau rayuwa a hannunka take ko? To in aka ga dama kan azahar za a kashe ka, Allah zai ɗauki ranka. A hankali a hankali yanzu an cire wa mutane son masa haihu. Yanzu tsoron haihuwa ma ake ji gaba ɗaya. Gashi ko Rabbul Izzati yana cewa nahanu narzuquhum wa iyyakum, mu za mu azurta ku, su ma 'ya'yan mu za mu azurta su. Ba na faɗa na gamu da wani a Saudiya, mun haɗu, ina zaune a wajen shabbaki, sai ya zo ya zauna haka kurun fa yake min bayani, ce Allah gafarta malam, ya ce malam ni fa a kan albarka haihuwa nake yanzu. Na ce baba me ya faru? Ya ce ‘ya'yana 30 ne na haifa a duniya. Ya ce kuma dukka da ni da matata da sauran 'ya'yan da su sauran matan nawa dukkaninmu fuƙara'u ne, kuta yaumin ne, ba mu da komai. Ya ce na 30 ɗin da na haifa shine uwarmu shine ubanmu yanzu. Yanzu da ka ganni na zo nan shi ya kawo ni. Haka ya faɗa mu. Shi ne ya kawo ni nan. Yace duk a cikin zuri'ata in ka ga wani yana da farcen susa na 30 ɗin nan ne ya taimaka mar. Ka ji fa. Haka yake malam. To yanzu kafiran yamma sun ce kakka haihu. Kai kakka haihu, ka haifi uku sun isa. In ka haifi ukun nan wasu ka yi rayuwa mai daɗi. To in kuma shi ukun 'yan fashi ne fa. Ai ta iya yiwuwa haka ne. Su zo su hallakar da kai. Yasa malam duk maganar da annabi ya faɗa ita ce gaba. Yasa ka ji Shehu Ibrahim yana cewa halli an ka khabala fama Napoleonin aulanin wa Marcus bi muhan ilaihim. Wayannan ba a yi musu wahayi. Duk wanda zai zo da wani jin daɗin duniya wani bayani, Shehu ya ce ka lura ba a yi masa wahayi. To tun da ba a yi ma wahayi ya ce barna yake faɗa wallahi. Ce halli an ka kabala, ka bar wannan barnar ka zo ka kama annabi sallallahu alaihi wasallam. To haka ne, kai dai ka roƙi Ubangiji ya baka ‘ya'ya shiryayyu salihai, to ka haifi guda 100 ma ba laifi. Kuma arziki na Allah ne. Wannan arzikin da kake gani yana jujjuyawa, kai da gani ka san ɗan adam ba shi yake sarrafa shi ba. A hannun Allah yake. Yau da an wayi gari Allah zai ce da wata miliyan 1000 ya ce to tafi gun wani. Wallahi in ta kama ma makiyinka ne zai baka ita. Ta sanadiyan makiyinka dole ta gangaro ta dawo gurinka. A kwashe na can a tura can, da Allah ya ce kulli yawmin huwa fi sha'an. Ya ce kuma wakafa bina hasibina. Ya ce ni kaina in ne wa kaina jinjina saboda iya lissafi na. Ji Ubangiji. A to in ba lissafi ba malam, Me zai nuna yadda ake wannan rayuwar? Kaga ko ina ka je ka kalli tarin nan kwari ɗin nan ce aka yi kullum a rahoto na wajen shekara wajen 3, kullum mutum miliyan 2 ne suke amfana da ita. Ka je ka ga wani shi, to wannan anya zai samu wani abu, to sai an bashi sarkin lissafi yana kallonsa, zai bashi. To amma su an riga an ajiye sha'anin allantaka a gefe, an ɗauko sanin rayuwa kurun madda ta yi ƙarfi cewa da ita za a yi hukunci, to abu sai ya lalace, sai abu ya lalace. Ka yi aure, ka haihu, ka yi wa 'ya'yanka tarbiyya, duk shugabanmu ya gaya mana yadda za a yi. To in ka bi yadda ya ce a yin, ba ka da damuwa. In ka ga matsala, to tun a farko inda ya ce a yin ne aka kauce. Ƙwarai. Allah ƙara masa tsira da aminci. To mu je.
وروى أصبغ عن ابن القاسم في كتاب ابن حبيب.
Asbagu ya rawaito daga Ibn al-Qasim a cikin littafin ɗan Habibu.
في من كذب برسول الله صلى الله عليه وسلم.
A cikin mutumin da ya ƙi yadda da sha'anin shugaba, isa refantar da shugaba. To nan ma a hankalce zai yiwu wai shugaba ya faɗi abu kuma a ce wannan abun ba haka ba? Wannan ai sanda mutum ma ya faɗa a lokacin ya tabbatar in akwai shugaban maƙaryata shine. Shine mafi gaskiya fa. Kullum sai na buga misali da wannan hadisin na Ibn Mas'ud. Kaji saboda nuna mu'jizan manzon Allah, sayyidina Abdullahi dan Mas'ud ce yake haddasana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, muna zaune manzon Allah yi mana hadisi, sai ce wa huwa sadiqul masduq. Hadisin da igaya mana kwakwalwanmu ba za ta gane shi ba, amma dai babban ka'idar da za mu ajiye ta dole mu yadda shine a zatin kansa mai gaskiya ne, kuma a gurin duk wani bawa ma mai gaskiya ne, shine as-sadiqul masduq. Sai fa koro hadisin ce inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan. Haka shugaba ya gaya musu, ke kwana 40 mutum zai yi a cikin mahaifan mahaifiyarsa yana ruwan maniyi. Ibn Mas'ud ya ce to waye zai gane haka? Sai a sadiqul masduq, tunda ya faɗa haka magana take. To yanzu mutum sai ka duba ka ga sai da aka yi tafiya shekara 1000 aka zo aka dinga kashe kuɗi ana yin na'urorin bincike, ana zuwa sai aka ga yadda i faɗa babu saɓani da i kai girman ƙwayar zarra. To sai mutum ya zo ya ce wai shugaba kuma gashi ya faɗi magana ya ce wai yana da kokwanto. To ba shi ne mahaukaci ba? Yanzu ka ma kula wannan? Ba ka kula shi ba. To.
أو أعلن دينا مما يفارق به الإسلام.
Ko ya bayyana wata al'ada wacce take nuna wannan al'adar dai ba musulmi ba zai wannan abun ba.
أن ميراثه للمسلمين.
To idan ya mutu gadansa na musulmi ne.
وقال بقول مالك.
Ya faɗa kuma da faɗin nan na Imamu Maliku.
إن ميراث المرتد للمسلمين.
Gadan duk wanda iridda musulmai za a rabawa.
ولا ترثه ورثته.
Magadansa na jini ba za su gaje shi ba.
قال ربيعة والشافعي.
Rabi'atu da Imamu Shafi'i suka ce.
وأبو ثور.
Abu Saurin.
وابن أبي ليلى.
Da Ibn Abi Laila.
واختلف فيه عن أحمد.
An yi saɓani cikinsa daga Imamu Ahmadu.
وقال علي بن أبي طالب رضي الله عنه.
Sayyidina Aliyu dan Abi Ɗalibin, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce.
وابن مسعود.
Da Sayyidina Abdullahi dan Mas'udin.
وابن المسيب.
Da Sa'idu dan Musayyibu.
والحسن.
Da Alhassanul Basari. Da Al'imamu Sha'abi.
وعمر بن عبد العزيز.
Da Umar dan Abdul Azizi.
والحكم.
Da Al'imamu Hakam.
والأوزاعي.
Da Imam Al-Auza'i. Da Laisu dan Sa'adu.
وإسحاق.
Da Ishaqa dan Rahawaihi.
وأبو حنيفة.
Da kuma Abu Hanifa.
يرثه ورثته من المسلمين.
Eh, Imamu Ali haka ya faɗa da dukkan wanda suka rako shi a cikin wannan. Idan ya rasu, Shi wanda iridda, to ‘yan uwansa na musulmi, ‘yan uwansa waɗanda suke musulmai, to su za a ɗebo a gidansu. Misali, yana da ‘yan uwa guda 10, sai biyar kafirai ne, biyar kuma musulmai. To idan ya ridda, to sai a ɗebo dukiyar na a bawa ‘yan uwansa musulman nan su gaje shi.
وقيل ذلك فيما كسبه قبل ارتداده.
Wasu ka ce a'a, ai kuɗin nasa za su rabu gida biyu, iya abin da isamu kafin ya riddar to shine za a raba wa 'yan uwansa musulmai.
وما كسبه في الارتداد فللمسلمين.
Amma kuɗin da ya samu sanda iriddar, musulmai za a bawa.
وتفصيل أبي الحسن في باقي جوابه حسن بين.
Tafsilin nan na Al'imam al-Hassan a cikin sauran jawabansa kyakkyawan bayani ne kuma bayyananne.
وهو على رأي أصبغ.
Yana kan ra'ayin Malam Asbagu.
وخلاف قول سحنون.
Kuma shine saɓanin faɗin Malam Suhununu.
واختلافهما على قولي مالك.
Saɓaninsu duka ya tabbata ne a bisa zantuka biyu da aka karɓo daga Imamu Maliku
في ميراث الزنديق.
a cikin mirasin wanda ike ya bayyana ya ɓoye kafirci a zuciyarsa.
فمرة ورثه ورثته من المسلمين.
Zantukan na Imamu Maliku guda biyun shine Imamu ya ba da fatawa cewa magadansa 'yan uwansa na cikin musulmai su za a bawa.
قامت عليه بذلك بينة فأنكرها أو اعترف بذلك وأظهر التوبة.
To amma dalilin yadda za a yi a bawa 'yan uwansa musulmai su gaje shi, sai idan an kawo shaidu ya ce ƙarya shaidun suke, shi bai faɗi wannan zindiƙanci ba, ko kuma wato da kansa ya yi furuci cewa da ya yi zindiƙancin ko ya yi ridda, amma ya tuba yanzu. To cewa ya tuban, to idan an kashe shi, 'yan uwansa ne musulmai za su gaje shi.
وقاله أصبغ ومحمد بن مسلمة.
Asbagu ne ya faɗi wannan da Muhammadu ɗan Maslamata.
وغير واحد من أصحابه.
Da wani mutum ɗaya daga sahabbansa.
لأنه مظهر للإسلام بإنكاره أو توبته.
Yawwa, da tubansa ko kuma inkarin abin da aka yi shaida da shi a kansa ya nuna musulmi ne shi.
وحكمه حكم المنافقين الذين كانوا على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Kaga hukuncinsa daidai yake da hukuncin munafukai na zamanin shugaba. Su zo halar shugaba, su ne a sahun gaba fa wani lokaci, sai su nuna ma sun shiga hali, ana saukar da ƙur'ani, har su dinga kuka, a ga suna kuka. Allah ya ce wallahi duk ƙarya suke yi. Qalu nashhadu innaka la rasulullah. Idza ja'aka almunafiquna, da munafikai sun zo, duk wani abu da yake nuna kai annabi ne, abin da suke nuna kenan. Sai Allah ya ce wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu. Ƙwarai na yadda kai annabi ne wallahi, ma wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibuna. Ƙarya suke yi. To amma duk da gashi a hakan suke, munafukai ne, kuma Allah ya gaya wa manzo Allah da wane da wane da wane da wane duk munafukai ne. Idan sun zo ba yadda zaka ce ba musulmai ne na gari ba, amma idan suka koma baya, an kaji irin kalaman da suke yi ba daɗi. To babbar illa a duniya, kada musulmi ya zama munafiki. Kar ka yadda. Munafunci bala'i ne malam. Munafunci musiba ne, ko a tsakaninka da al'ummarka ko jama'arka ko mutanenka ko abokananka. Kar ka yadda kai munafunci, kar ka yadda. Ka zo wa wa'annan da fuska kyakkyawa, ka juya ka tafi da kuma wata mummunan siffa. Wannan halin munafukai ne, wannan ba kyau wallahi, ba kyau, haramun ne. Yadda za a yi a fita daga wannan abin in ba a samu hasken shugaba ba, a wallahi ba za ka fita ba. Sanda ma mutum zai je idilmiye a cikin wannan abun bai sani ba. Sa za ka ga bayan Allah babban mizarsu shine yawan kawaici, yawan shiru. Ina daga babbar alama ta mutanen Allah. Mallakar harshe, ka lura da mai harshenka zai faɗa.
Ina daga babbar alama ta mutanen Allah. Aka ga bayan Allah magana ma a gurinsu kaɗan-kaɗan suke yi, kuma sun gaji annabi ne a nan gurin. Ƙwarai. To saboda haka su munafukai, ka duba na zamanin shugaba haka suka dinga yi. Sai su zo su ce sun musulunta, nan ƙoƙariya suke yi. Da an tafi yaƙi, shugaba ya tattara sahabbai, an doshi mutum 1000 za a tafi yaƙin Uhudu. An yi rabi za a isa Uhudu. Ubayyu ɗan Halaf ya ce kowa ya nuna alama ko fitsari zai, duk ku janye jikinku. Su wajen 300 fa. Tun daga nan aka so mu samun mushkila mala. Ba a san kuma sun janye jikin nasu sun gudu ba. Duk sun koma gida. Sai ce ya za mu fita mu je a kashe mu ba gaira ba dalili. Amma in aka zo gaban annabi sai su ce sun fi kowa ma nuna zauta a yaƙin. Haka ne. Bisa mu'amala da mutane take da abubuwa ban mamaki iri-iri malam. Hatta mu'amala da mutane ai sai Allah ya maka baiwa da iya mu'amala da su. Shi sa manzo Allah ya fi kowa iya mu'amala da kowa a duniya malam. Ƙwarai. Haka yake malam.
وروى ابن نافع عنه في العتبية.
Ne wata ran wani shehi yana zaune, he ga wani daga cikin 'yan uwa ya zo a cikin wani hali, ya ce shehi wannan kuɗi da kuɗi ne masu yawa izo da su gaban shehi, ya zube masa. Ya ce wannan kuɗi na kenan na jari na na kasuwa, na mallaka maka su gaba ɗaya. Shehi ya ce a'a, ba haka za a yi ba. Yanzu idan ka ce ka mallaka min su gobe ya za ka yi? Ya za ka yi mu'amalolinka? Ya za ka yi lamarin addini? Menene ma'anar haka? Kana da hankali kuwa? Shehi ya taima faɗa, ya taima faɗa. Ya ce to ka ɗebi kuɗinka ka je ka ci gaba da mu'amalolinka na yau da gobe. Sai ya kwashe kuɗin nan sai ya tafi da su. Sai ya ce to ka gani ko? Yanzu alal misali inda gaskiya yake yi, to ya ɗauki ko 2,000 mana ya bani in dai albarka yake nema. Ka gani? Sai ya kwashe su kuma ya ce to kaga wani son zuciya ne can a ƙarƙashin zuciyarsa yake nufin a yi wannan abu. Abu ya zo ya zama kuma a zo a ce to in kawo kuɗi ina na kai kuɗinsa. Ya ce to kaga ai da ƙa'ida gaskiya yake so, sai ya ɗauko abin da ko da dai bai taka kara ya karya ba, sai ya bayar ya ce a yi masa addu'a. To kaga an yi daidai wa daida kenan. To ya kwaso su ma gaba ɗaya, ya ce ta yi jarraba ni ma yake so ya yi ya gani. To ka gani? To duka irin waɗannan abubuwa suna nan. To amma idan mutum ya samu saiti da lura da sha'anin annabi, to in Allah yadda zai zauna lafiya a duniya, zai fita kuma daga munafunci. Munafunci bala'i ne. Ƙwarai. Ta.
وروى ابن نافع عنه في العتبية.
Ibn Nafi'in ya rawaito daga gare shi a cikin Utubiya.
وكتاب محمد.
Daga littafin nan na Muhammadu dan Mawazu.
أن ميراثه لجماعة المسلمين.
Cewa gadon wannan zindiki yana da ga jama'ar musulmi za a bawa.
لأن ماله تبع لدمه.
Domin dukiyar tana bin jinin ne ai.
وقال به أيضا جماعة من أصحابه.
Wasu jama'a daga sahabbansa su ma sun faɗi haka.
وقاله أشهب.
Ashhabu ya faɗi wannan.
والمغيرة.
Da Mugiratu.
وعبد الملك.
Da Abdulmaliki.
ومحمد.
Da Muhammadu dan Mawazu.
وسهنون.
Da Suhununu.
وذهب ابن القاسم في العتبية.
Ibn al-Qasim ya tafi a cikin Mudawwana Utubiya.
إلى أنه إن اعترف بما شهد عليه به
Idan aka yi furuci da abin da aka yi masa shaida, aka ce gashi bakan magana kake faɗa ga Allah, sai ya ce amma ya tuba, Aka kashe shi, Ba za a gaje shi ba.
فقتل. فلا يورث. وإن لم يقر حتى مات أو قتل.
Idan ko bai furuci ba har ya mutu ko aka kashe shi, sai a karɓi gadansa.
حرس. قال.
Ya ce,
وكذلك كل من أسر كفرا.
Duk wanda ya ɓoye kafirci a zuciyarsa,
فإنهم يتوارثون بوراثة الإسلام.
To za a yi gado da gado na musulunci.
وسئل أبو القاسم بن كاتب.
An tambayi Abul Qasim ibn al-Katib.
عن النصراني يسب النبي صلى الله عليه وسلم.
Ga wani banasare da yake jefa magana ga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
فيقتل.
Sai aka kashe shi.
هل يرثه أهل دينه أم المسلمون؟
To suwaye za su gaje shi? ‘Yan uwansa ne nasara za su gaje shi, ko kuwa wato musulmai ne za su gaje shi?
فأجاب أنه للمسلمين.
Aka ce a musulmai za a bawa.
ليس على جهة الميراث.
A ba ta ɓangaren gado ba.
لأنه لا توارث بين أهل ملتين.
Domin ba a gado tsakanin ma'abota mabambantan addini guda biyu, wannan musulmi wannan kafiri, kuma ɗaya i mutu ɗaya i gaji ɗaya, ba a yi. Musulmi ba zai gaji kafiri ba, kafiri ba zai gaji musulmi ba.
ولكن لأنه من فيئهم.
Amma saboda yana cikin baitulmalinsu ne.
لنقضه الأهد.
Saboda ya warware alkawari, ya jefa magana ga shugaba.
هذا معنى قوله واختصاره.
Wannan shine ma'anar faɗinsa da kuma taƙaice maganar tasa.
الباب الثالث.
Babi na uku.
في حكم من سب الله تعالى.
A cikin hukuncin wanda ya danganta kalmar mummunar kalma ga Ubangiji.
وملائكته.
Ya jefa bakan magana ga mala'iku.
وأنبياءه.
Ko mutum ya jefa bakan magana da ɗaya daga cikin annabawan Allah.
وكتبه.
Ko mutum ya zagi littattafan Allah.
وآل النبي صلى الله عليه وسلم.
Ko mutum ya zagi alayen manzan Allah, ahalin shugaba ne, ‘ya'yan manzan Allah, wanda shugaba ya ce na bar muku nauyaya guda biyu, littafin Allah da kuma ahal baiti, ‘ya'yan ɗakina. Duk wanda yake rayuwa a da'irar addinin musulunci, ahalul baiti a gaba da shi suke.
الله.
‘Ya'yan ɗakin manzan Allah.
الله.
To sai mutum ya zage su. To in mutum ya zage sharifai, to ya san wanda ya jefa wa magana. Mutum ba zai cika da imani ba. Alayen annabi, Allah ya ba mu albarkarsu. Sai na Umar ya ce ya aure sai da Ummu Kulsum, ya ce ba ni da niyyar yin aure yanzu, kuma ni shekaruna sun tafi, ba ma ni da buƙatar aure. Ya ce amma fa shugaba ne na ji ya faɗa, ya ce duk wata nasaba da duk wani sarakuta da wani dangane, kafin ranar alkiyama sai an nemi asalin abin an rasa. Manzo Allah ya ce nasaba ta ce kurin bakin zarenta yake ta miƙewa har ranar alkiyama. Sai na Umar ya ce to dan haka nake so ni ma in shiga cikin wannan layin.
الله.
Ƙwarai.
الله.
Kaga sai da Ummu Kulsum yanna na Fadima matarsa ce, matarsa na Umar ce. Akbar. Alayen annabi su ne gatan duniya duka, su ne arzikin rayuwa. Allah ba mu albarkacinsu. Shehu Tijjani ya yi wa matasa almajiransa magana, kiyaye alfarmar wa'annan bayin Allah, kiyaye alfarmarsu, kiyaye alfarmarsu. Za ka ga magabatanmu da haka suke yi, kama daga sarakuna da maluma da abin nan, sai ka ga suna tare da su. A da duk a tare ake, da manyan malamai da manyan sarakuna da ahalul baiti a haɗa ake a da. A nan dai ƙasar tamu haka ne. In ba a manta ba, sarkin Kano Abdullahi Bayero ya ɗauko sharifi jikokin manzan Allah, su ne dangin gidan Sharu Mamuda. Kaga shi ne ya kawo mana sunan. Suna da kusanci matuƙa da shugaba malam. To shi a gidan sarauta ma suka taso. Za ka ga irin nan gidan su Sharu ɗan Wali, duka ana tare da su da'ima.
Akwai unguwa ma sharifai sunanta gaba ɗaya. Duk wanda in ka shiga lokon ma, ko ka san mutum ko baka san shi ba, kawai ka ce alan wasala, sharifi ne. Ƙwarai, duk shurafa'u ne malam. To wa'annan sharifai da kake ji, wallahi masu daraja ne malam, masu matsayi ne. Na faɗi ƙissar shehu na Shehu Abul Fathi da ma'aji Ishaqa, na faɗe ta anan, ka gani sanda yana Zariya ba, da ma'aji Ishaqa ya ɗauko riga ibawa shehi Shehu Ahmad Abul Fathi, da ya kwanta bacci sai igana na Fadima ta ce, na zo in maka godiya saboda alherin da kai min ɗazu, rigar da ka ba wa jika na, na zo in maka godiya. Kaga abin mamaki malam. To jikokin annabi in kai musu hidima, manzo Allah ka yi wa. In mutum kuma yi musu jafa'i, shi ma shugaban ya yi wa jafa'i. Allah ba mu ƙaunarsu. To kada mutum ya zagi sharifi, kar ka zagi sharifi, ko yaro ne kankani, kar ka zage shi. Ina daga wata kususiya ta Shehu Kalansawi, Shehu na Shehu Kalansawi, in sharifai suka je gurinsa, dan idan yaro ne ƙarami sai ya zaunar da shi akan shimfiɗar sama. To haka nan muka gani gurin Shehu radiyallahu anhu, kuma haka duk muka taso, duk nan gargajiyanmu mu da san waɗannan jikokin annabi muka taso. Allah ba mu ƙaunarsu. Ta
Wa azwajahu.
Da kuma matan annabi. Mutum ya taɓa mai ɗakin shugaba malam, sai wanda Allah ya ɗebe wa albarka. Ta yaya za ka yi haka? Matan annabi Allah ma ya yabe su. Ce ya nisa annabi ko lastunna ka ahadin minan nisa'i, ya ku matan annabi, ba ku ba irinku. Malam, wacce ta auri shugaba, eh, ai babu irinta a duniya. To mutum ya jefa magana ga matan annabi. To
Wa sahabahu.
Da kuma sahabban annabi. To wannan dai kaga yanzu a tsaka mai wuyar da ake ciki kenan ko? A kushe jikokin annabi, a zage su, a wulaƙanta su. Zamani ya ɗauki wannan. A matso kan iyalin annabi, akwai waɗanda za su jefa musu maganganu, balle sahabban annabi. Kar ka jefa wa sahabi magana. Sahabban annabi malam yaddaddin Allah ne. Allah ya faɗa ce radiyallahu anhu wa radu anhu. Allah ya yadda da su. To manzan Allah ya yadda da su. Kiyaye matsayinsu. Ya faɗi darajojinsu, kowa da irin manzilarsa. Yanzu hatta su kansu ahalul baiti ai a da'irar sahabbai suke. Yanzu Imamu Ali ba sahabin manzan Allah ba ne? To duka waɗannan sahabbai ababen girmamawa ne, ababen girmamawa ne. Kar ka yadda ka jefa musu magana, ka girmama su, girmama su. Sahabban manzan Allah ne, su suka yi manzan Allah hidima. Allah ya yi ta zancen su. Allah ya faɗe su, ya faɗe su daga cikin muhajirai da ansaru, duk Allah ya faɗe su, ya faɗi kuma allazina ja'u min ba'dihim. To duka kiyaye alfarma. Ma wasala man wasala illa bi hibzil hurmati.
Allah.
Duk wanda kaga ya sadu da inda ya je, ya kiyaye alfarma ne.
لا خلاف أن ساب الله تعالى من المسلمين كافر حلال الدم.
Babu saɓani duk wanda ya danganta zagi ga Allah daga musulmai kafiri ne, jininsa kuma ya halatta, ko da abin da zai faɗa ɗin ai shi ma ya san ba wani abu bane. Da me ake zagin mutum? Ko a zagi baban mutum, ko a zagi baban mutum.
To shi Ubangiji lam yalid wa lam yulad.
Allahu akbar.
Bai haifa ba kuma ba haife shi ba. Me dan adam idan ana magana Allah? Tazillu li azamatihi al-uzama'u wal muluku. Shi in an faɗa Allah fa komai ya tafi malam. In ka ce Allah, billahi duk abin da ka sani ya dulmiye, ya halaka, ya yi ƙasa. Kaji Ubangiji yana faɗa, ina gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce wadu ila rabbika, ka kira zuwa ga Allah, wallahi suddannaka an ayatin lahi ba'da iz unzilat ilayk, wadu ila rabbika wala takunanna minal mushrikin wala tad'u ma Allahi ilahan akhara. In ka ce Allah fa kuma ya tafi mala. Allah ya ce la ilaha illa huwa kullu shay'in halikun illa wajhahu. To yanzu a daidai nan gurin ta wace makaman mutum zai samu ya gaya wa Allah magana? Ai shi ma ya san wasa yake yi, ya san ba bai yi komai ba, shi ne sarkin ƙarfi. Kai a hango kama malam, abin ajaibu malam, idan ka tashi a jirgin sama kana tafiya malam, in ka leƙo ƙasa, idan misali jirgin ya ɗan ci kamar ƙafa 30,000 ɗin nan, to in ka leƙo kamar girman Kano ɗin nan, bai fa ka ga an ɗan ja rula kamar gidan tururuwa. To in ka leƙa ka ce a can malam, a nan sarakuna suke, a nan 'yan siyasa suke, a nan 'yan boko suke, a nan jami'o'i suke, a nan littattafan da aka buga suke, a nan duk wani mai jin ƙasaita, amma ka gan shi can kamar gidan tururuwa a nan yake, saboda ƙanƙantar ɗan adam malam. Jirgi iyo ƙasa iyo ƙasa zai sauka, amma har yanzu ba a kai jallin da in ɗan adam yana tafiya za ka hango shi ba, saboda ƙanƙantarsa. Sai bala'i, saboda bala'in ɗan adam. To inda ɗan adam ya gane matsayinsa, to ai banda iran ƙufawa Allah ba shi da ko, banda iran ƙufawa Allah. Haka shi yake gaya muna, ice duk irin manzilar da ka taka a duniya, in dai da Allah zai baka basira, za ka gane cewa banda ka rankwafa wa Allah ba abin da ya dace da kai. Ka rankwafa wa Allah, ta yaya mutum zai iya gaya wa Allah magana? Ba ta faɗi ba, ba ta faɗi ba. Sarkin da ya halicci kogi, ya halicci dutse, ya halicci sahara, ya yi sama, sarkin iko wanda yake aikata yadda iga dama, ya ce fa'alun lima yuridu. Shai ya ce anya ko mutane sun san fassara wannan kalmar, ma'anar fa'alun lima yuridu? Ya ce yadda duk na ga dama haka nake yi. Akwai abin tsoro malam, wallahi akwai abin tsoro. In ka ga wani aikin na Ubangiji sai ka firgita. Wani ɗan uwa nan malam ya zo, na sha taɓa faɗa a nan, bawan Allah nan kullum sai babansa ya shi masa albarka, kullum albarka, ba shi da aiki sai wa babansa hidima. Baban ba lafiya, an ɗauki, ya ɗauke shi ya kai shi asibiti, yana ta yi masa addu'a, a siyo kawo magani a rubuta, ije isiyo, a kawo kaza, ije isiyo. Aka zo jini ake nema, ce ganawa a ɗiba. Aka ɗebi jininsa aka ɗura wa uban. Uban jiki ya yi nauyi, an rubuta wani maganin, ya tafi zai je isiyo, mota ta make shi ya mutu. Yanzu sarkin da ya wannan aikin, kai ba ka ji tsoronsa ba? Eh? Kai yanzu a lissafinka shine kurin da an gama wannan jiya a yi masa wata sanadiya ya zama ina da miliyoyin kuɗi a jiyunsa. Sai Allah ya ce a'a, kiranka nake yanzu ka taho. In an ce zo kai bayanin me ka gane a nan, me za ka iya ganewa? Aikin Allah kenan malam, mutane su suna yin wasa. To ya mutum zai iya gaya wa Allah magana ma? Ba iko wallahi. Ina aiki a dukkanin lahaza malam. Yanzu da azahar me za a yi yau?
Me za ka gane? Ba gane komai ba wallahi. Ko ka ce wani a ce to yau za a yi sheƙa ruwa da bakin ƙwarya a cikin jihar Kano. Iyali na wacce ta rasu sai naga ta ɗauko mafici ta ajiye, ce kina jin an ce za a maka ruwa yau? Ta ce a kai dai ka ban maficin nan. To kwana muka yi muna fifita saboda bai yi ruwan ba, saboda yadda ya ga dama yake yi. Ko iyaka rumuzin da ishi shirya muku cewa in kun ga kaza kaza za a yi, in kun ga kaza kaza za a yi, wannan karatun bai kai na yan nazire ba akan ainihin abin da yake fitowa daga fadarsa wajen ikonsa. Wani sarkin da yake da wannan, to a ɗauko ma magana wani wace wai ya zagi Allah, to me zai yi? Abin da zai yi wallahi. Allah ba mu imani, Allah ba mu son shugaba, Allah ba mu ƙauna annabi. To sai a tsaya akan albabu salisu ɗin nan. Eh, a nan za a tsaya. To jiya mantawa na yi, yau za a yi hutu, za mu ajiye karatu sai Allah ya kai mu bayan sallah. Idan aka tafi sati mai zuwa an saura sati ɗaya sallah, don haka yanzu yau za a rufe karatun nan. Sai Ubangiji ya kai mu bayan sallah za a dawo. Muna roƙon Ubangiji Allah ya sa mu je lafiya mu dawo lafiya. Sannan kuma kowa ya sani cewa babbar sallah ce take matsowa. Babbar sallah ce wacce 'yan uwa al'umman musulmi an tafi yanzu. Yau halifa mun yi waya da shi, yana can an zama zuyufin rahamani. Yana airport muka yi waya da shi. Za a kama hanya, za a tafi wajen aikin hajji. Kowa ya dinga addu'a Allah ya sa ya samu damar yin aikin hajji. Halifa ya tafi kuma ya ce duka a gaya wa 'yan uwa cewa yana yin fatan alkhairi. To yadda yake fatan alkhairi, mu ma mune masa fatan alkhairi. Ubangiji yadda ya fita da shi lafiya, Allah da shi lafiya da dukkanin hujjaju baitullahi. To wa'annan kwanakin masu muhimmanci ne jama'a. Kwana 10 nan da Allah ya ce wal fajri, ya rantse da alfijir, wannan shine shugaba ne fa alfijir ɗin nan. Sannan sai ya ce wala yalin 20, ga na rantse kuma da kwanaki 10. To yanzu za su kama kwanaki 10 nan da 'yan kwanaki kaman ko 4 ne ko 5 ko. To zan suka kama to layalin 20 kwanan nan 10, to a yi bauta da yawa. A yi bauta da yawa, tunda mu ba mu tafi aikin hajji ba. To ana azumtar waɗannan kwanaki, ana ayyukan alkhairi, ana abubuwa masu yawa. Duk abin da ka sani na alkhairi kar kai ƙasa a gwiwa, ka ci gaba da himma a kansu. Idan an cika kwana 10 nan na Zulhijja, to shikenan ranar 8 ga wata za a sun sarƙafe, an rasa me ma za a yi. Wasu a gidan haya, wasu kuɗi sun lalace, wasu an nemi jarin kasuwan ma an rasa, wasu kuma bashi ya yi yawa, wani gidan haya ma za a kore shi. Gashi nan iri-iri malam, wani in ya gaya ma halin da yake ciki sai ka ji jikinka ya ɗau zafi saboda tashin hankali. To duka muna masu kamun kafa da manzan Allah, muna tawassuli da wannan annabi, muna tawassuli da shi akan duk damuwanmu Allah ya ɗauke mana. Wa'annan wahalhalu da al'umma suke ciki, Allah ka kawo mafita, Allah kawo sauƙi. Al'umman musulmi Allah ka haɗa kawunanmu, Allah ka haɗa tsakanin zukatanmu. Duk fitina da take tsakanin al'umman musulmi Allah ya ɗauke mana ita, Allah ya ɗauke mana ita. Duk garuruwanmu Allah ka zaunar da mu lafiya. Duk inda musulmi yake, duk inda mai la ilaha illallah yake, Allah ka kai masa ɗauki. Wannan ƙasar Isra'ila take cutar al'umman musulmi, Allah ka hallakar da su, Allah ka ƙara musu bala'i, Allah ka ƙara musu tashin hankali, Allah ka jijjiga su, Allah ka shafe su, albarkan manzan Allah. Waɗannan kafirai na Isra'ila da suke kashe musulmi, ana ji ana gani, Al'umma ta yi shiru, a kai musu hari da rana, a kai musu hari da daddare, a yunwatar da su, hanyar da za a kai musu tallafi a hana shiga. Musulmi fa mala mai la ilaha illallah, da halin da suke ciki tsawon shekaru abin da ake kenan. To muna roƙon Allah, Allah ya kai musu ɗauki. Su kuma Isra'ila Allah ya shafe su, Allah ƙara musu tashin hankali, duk masu taimaka musu Allah ka hallakar da su. Allah ka taimaki addinin musulunci, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu ma ƙasashen mu matsalolin da ake fama da su na kama mutane a je a yi garkuwa da su, a kashe su. ‘Yan uwanmu da yawa suna cikin daji a hannu an riƙe su, an rasa yadda za a yi a karɓo su. To muna tawassuli da annabi, waɗannan musibu ba za mu iya da su ba. Allah ka kawo mana sauƙi. Mu da ba mu faɗa ciki ba, Allah kaka kai mu ciki, albarka sayyidina Rasulullahi. Wa'anda suka faɗa ciki Allah ka tsamo su, Allah ka tsamo su. Wa'anda rawukansu suka tafi Allah ka gafarta musu, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Mu karanta Fatiha hadiya ga shugabanmu alaihi salatu wassalam.